Don waɗanda suke da ƙiyayya ga fiyayyen halitta, suke so su hana a fahimci addinin Musulunci, na daga cikin ɗabi'a su shine sai su bayyana shi addinin Musulunci ɗan zubar da jini ne. Wallahi, bil adala bi kulli dinin, da adalci da kowane addini da muka san mun karanta takardunsu, wallahi ban ga addinin da ke karantar da kare jinin ɗan adam irin addinin Musulunci ba. In ka ga mutum bai fahimci haka ba, musulmi ne, watakila bai fahimci addinin ba. Don muna da musulman da su kansu ba su ma san addinin ba, kuma a haka sai su ce wai masu aiki da addini ne. To akwai jahilan musulmai wanda ba su fahimci addini ba, suna daga cikin masu ɓata sunan Musulunci. Amma babu addinin da ya karantar da kare jinin ɗan adam, ɗan adam ɗin ko ba musulmi ba ne, irin addinin Musulunci. Mu fa ba wai human rights ake bayani ba, ba fundamental human rights ba, akwai fundamental animal rights a Musulunci. Hatta dabba akwai haƙƙinta a Musulunci. Hatta annabi daga annabawan Allah, Allah ya masa kashedi don ya ƙona gidan tururuwa. Ba faɗan adam ba, tururuwa. Akan wannan Allah yake wa annabi daga cikin annabawansa kashedi. Na gamu da wani a Frankfurt Airport wani lokaci ina transit, ya zo ya same ni, bature ne. Sai ke cewa wai shi abin da ya tsana da Musulunci shine Musulunci ya ce a ji a kashe mutane. Sai na ce a Musulunci bai faɗi haka ba. To haka ake ba su laƙana musu wasu abubuwa a karkace. Na ce, "Me dalili?" Sai ce, "No, there is in the Quran." Na ce, "Ina yake?" Sai ce, "Look at the Quran, chapter 2 verse 191. Can you check it?" Na ce, "I don't need to check it, I'm a Muslim, na san ayar." Wace aya ne? Sai na bashi, "Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum." Allah ya ce ku kashe su duk inda kuka same su, ku cire su a inda suka cire ku. Sai ce ita ce ayar. Na bar bayani da Turanci. Sai ce, Yes, wannan ne. So you know it?" Na ce, "I know." Sai na ce, "But your problem, before ka karanta verse 191 chapter 2, dawo ka karanta verse 190 wadda take bayanta, sai ka hada da 191, sai ma'anan ya fito. Me Allah ya ce? Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum." Sai ce, "Wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Ai Allah ya ce ku yaƙi wanda suka yaƙe ku ne, kuma ya ce kar ku yi ta'addanci, kar ku wuce gona da iri wajen ramawa. Ai kaga wanda ya kawo maka hari ne aka ce kare kanka, amma sai aka bashi chapter 2 verse 191, sai aka yanke chapter 2 verse 190, wanda ita ce asalin farkon maganar. Su mutane da dama haka ake don a hana su fahimtar addini na hakika, sai a karkatar da tunaninsu. So don haka yana da matukar muhimmanci mu kiyaye wannan, cewa addinin Musulunci ya karantar da kare jini. Yakin Uhudu an biyo fiyayyen halitta har garin Madina ne za a yaƙe shi.